Wani shine lokaci na farko da 'yan tawayen suka kai hari fadar shugaban ƙasar Chadi, Muhammad Deby. To amma waɗannan 'yan tawaye fa an kashe su, kuma na samo muku bidiyon su. Bidiyon yana cikin shafi na wannan Instagram account ɗina, ku shiga ku duba cikin story za ku gani. Ala ayyi halin kuma ta ɓangaren 'yan ƙasar Chad akwai mutane da dama da suka soki cewar ta ya za a bar fadar shugaban ƙasa haka a ce ba a tsaurara tsaro ba ko dare ko rana, mutumin da yake iyakar bakin ƙoƙarinsa. Wannan dalilin yasa aka soki ɓangaren rundunar sojin ƙasar. Ala ayyi halin dai gashi sai muka waye gari da cewa gashi nan an ƙaro tsaro, wanda kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan. Ta ɓangaren kwa shugaban ƙasar Chadi har yanzu ba mu ji me ya ce ba, kuma babu wani rahoto da ya fito balle na kawo muku. Amma ku ci gaba da bibiya, insha Allah rabbi da zaran wani abu ya faru zan kuma fito na ƙara muku haske. Sannan kar ku manta na sa muku gawarwakin mutanen da aka harbe a daren ranar, yana cikin wannan account ɗin na Instagram, gashi nan, ku shiga story za ku gani. Allah ya raba mu da mugun iri ya kuma haɗa mu da mutanen kirki.